Masu kallon mu da sauraron mu, a yanzu muna nan a bakin kasuwa, ko in ce a cikin wato mashiga na kasuwar dabbobi da ke bypass a nan cikin garin Jimeta Yola, jihar Adamawa. Kuma da izinin Allah za mu shiga cikin kasuwar domin tattaunawa da masu sayan dabbobi da ma masu sayarwa don ganin cewa bikin babban sallah ya gabato. Yanzu kam ku biyo mu cikin kasuwan don ganin hirarraki. Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Alhaji Muhammadu Yalo, sarkin tiken Jimeta, Yola North Local Government, Adamawa State.
A ranka da ganin cewa wannan lokacin bikin babbar sallah ta gabato, ko za ka bayyana mana yanayin kasuwar na dabbobi?
To, alal hakika za mu ce alhamdulillah, godiya da yabo ya tabbata ga Ubangiji talikai. Ainihin yanayin yadda ake ciki a halin yanzu, kasuwa dai za mu ce ba ciniki. Saboda yanayin hali da ake ciki a yanzu, wanda kusan za mu ce ni a shekara ta kusan 60 a yanzu, zan ce 40 da wani abu ina kasuwa. Amma ni ban taɓa ganin lokacin da za a ce abinci ya yi tsada, dabba ta yi tsada ba, wallahi sai wannan karo.
Malam, ya sunanka?
Sunana Ahmad.
Na tarar da kai a nan cikin kasuwar dabbobi. Shin ka zo sayar dabba ce?
Eh, na zo sayan rago ne.
To ya kake ganin farashin a wannan lokacin da kuma shekarar da ta gabata?
To gaskiya dai a yanzu kam ba su yi tsada kamar irin gab da sallah a ce sauran kwana ɗaya ko biyu ba. Zuwa yanzu dai kam ba su da kuɗi sosai kamar wancan karon da aka yi.